Sai dai kuskure ne yayi. Aujaba daf'a khata'un aujaba daf'a diyya, kuskure na wanda ya tilasta sai an biya diyya li ahli al-maqtuli, ga waɗanda an ka kashe ma mutum, hifzan lid-dima'i, don a kiyaye jinin mutane daga wasa, wa siyanatan laha min al-hadri, kuma a kare jinin mutane min al-hadri, daga zubewa sakewa wai babu biya. Ya zama to jinin mutum bai da daraja, tunda in an san an kai kuskure ba a biyan komi, sai a ce mi kowa ma sai shi kashe mutum ya ce kuskure da ni. Yanzu ma wani sai gashi ya ce zamanin assurance gitta mi in buge ka in yadda in ta in ba assurance ni in yi gaba, wai shi assurance za ta biya kenan, da haka shi babu ruwa ne.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، ولكي لا ننطفي هنو، كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهل.
وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je na ‘yan mintuttuka. Za mu dawo mu ci gaba da karatu akan wannan, a cikin wannan daura, a cikin wannan littafin na al-ahadithul mushkila alwarida. Yanzu kuma za mu tashi a safha ta 196. Kun ga dai har yanzu tun jiya cikin ayan na aiki, iskalin da a cikinta aya guda har yanzu cikin aiki. Mun gane ko? To, المسألة التاسعة، مسألة ترى في إيجاب الدية، مسألة ta yi bayanin an wajabta diyya. An gane ko? Fi qatl al-khata'i, idan mutum ya kashe mutum akan kuskure, wa shibhi al-amdi, ko abin da yake kama da kuskure, yake kama da ganganci, shine al-amd, ala aqilatihi, akan aqila, ala aqila, ala aqilatil jani. Aqila mu'annath ne na mace mai hankali, amma na ana nufin ‘yan uwan mamaci, ‘yan uwan mamaci, kuma ‘yan uwan shi waɗanda a asaba, waɗanda suke suna iya kwashe dukiya idan babu shi nan, wato ‘yan ƙaraba na wajen mahaifin shi, su ne aƙila. Gakkate cikin littafin diya a ce al'aƙila to ka ce mace mai hankali, ba haka ake nufi ba. In ma ka diba sun kawo diba ma number 1 a cikin wannan safha number 1, ya ce al'aƙila bi kasril qafi jam'u aqil, jam'i ne na aqilu, wa huwa dafi'u diyya, shine mai ba da diyya. Wa summiyat diyyatu aqlan, an sanya ma diyya aqlan, ba wai hankali ɗaya ba, tasmiya bil masdar, kenan kamar masdar ne an ka ɗauka an ka sanya mata da masdar. Li'annal ibila, domin raƙumma, kanat tu'qalu, ana ɗaure su, bi fana'i waliyil maqtuli. Intabe, akwai alfina'u, akwai alfana'u. In an ce alfana'u shine abu ya ƙari, in an ce alfina'u shine fili na gida ko farfajiya. Shi yasa larabci in babu wasali, in ka ji wani malami ya fassara ba yadda ka sani ba, to kuma ka bincika, saboda in wasali ya canza ma'ana na canzawa, ko wani lokacin wasalin ma bai canza ba kuma ma'ana tana ɗauka haka nan kai baka sani ba. Tawo kenan li'annal ibil kanat tu'qalu, ana ɗaure raƙumma na diya, bi fina'i waliyil maqtuli, a farfajiyar waliyin wanda an ka kashe ma mutum. Thumma kathura al-isti'mal, sai istimali yayyawaita amfani da wannan kalima, hatta utliqa al-aqlu ala diyya, ha an ka koma ita diyyan ma ita ake ce ma al-aqlu.
Tare da cewa a'a, raƙumman da an ka ɗaure a wannan wurin su ne ake kira al'aqlu, walau lam takun ibilan, ko da kuma ba diya bace ta raƙumma, ma'ana kuɗi aka ba su. Wa aqilatur rajuli, in an ce aqilatur rajuli, qarabatuhu min qibalil abi, yan uwan shi wanda suke da dangantaka ta fuskar uba, wa hum asaba, su ne ake kira asaba, wa hum alladhina kanu yaqiluna al-ibila ala babi waliyil maqtul, su suke zuwa su kai raƙumma su daure su a ƙofar ko a farfajiyar wanda za a biya haƙƙinsa. To mun ji wannan da kyau. To me yasa ya kawo ta? Saboda ko cikin Larabawa ba kowa ya san wannan ma'anar wannan kalmar ba. Ya an ka ce aƙila, da yawan mutane su ce mace mai hankali yake nufi, shi kenan. Al'aqil mutum mai hankali. To al'aqila to sai ce wanda da hankali ya gaba. To ala aqilatil jani kenan, diya an wajabta ta ga family, yan uwan shi masu gadon shi na ɓangaren mahaifi kenan. Kenan ɓangaren mahaifi za a ce aqilatul jani ga wanda yayi, wato aka ce wanda ya kashe mutum, wanda yayi laifi. Al-mabhathul awwal, mabhathi na farko, dhikrul ayatil waridati fil mas'ala, za a ambaci ayar da ta zo a cikin wannan mas'ala. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, rai ba ta jawo wani abu, duk abin da ta aikata na laifi ba zai tabbata ba illa alaiha, sai akanta. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. To kaga ayat ta maimaita kuma mas'alolin suna ta zuwa, duk suna da alaka da ita. Al-mabhathu Thani, wurin bincike na biyu, dhikrul ahadith allati yuhimu zahiruha at-ta'arud ma al-aya, za a ambaci hadisan da aka ganin kamar sun ci karo da wannan aya. Tau, an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda da shi, qala ya ce, iqtatalat imra'atani, mata guda biyu sun yi yaƙi ko sun yi fada, min Huzailin, daga wata kabila ake ce ma Huzail. Kadiba cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an, ko kuma kadiba cikin Mu'jamu Qaba'ilil Arab na Dr. Umar Rida Kahala. In kuma gari na kaji sunan shi baka san sunan shi ba, kadiba cikin Mu'jamul Buldan na Al-Yaqutul Hamawi. Ba a zama haka nan, abu duk yana da mu'jam din shi. Mu'jamu Qaba'ilul Arab na Dr. Umar Rida Kahhala, duk wata kabila in ka ji ta sai ka tayi ga tanan, ga inda take rayuwa, ga yadda ake karanta ta. Don in an banka da Huzail ba a yi masa wasali ba, ga za ka yi Hazail za ka cewa ko Huzail ko Hizil, ai baka sani ba. Faramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin, sai ɗaya daga cikin su ta jefi wata cikin waɗannan mata guda biyu da mi da dutsi, faqatalata, sai ta kashe ta, wa ma fi batniha, da abin da ke cikin cikinta. Fahtasamu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ƴan uwanta suka ɗaukaka ƙara zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqada, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukumta anna diyata janiniha, diyat janiniha, cikinta ita waccan wadda ta mutu, ko ka ce tayinta, in ji malaman zauri suka cewa tayi, ghurratun, to za a ba da ghurra taho nan batu ƙasa. Ya ce al-ghurratu inda ahlin lugha annasamatu kaifa kanat, ɗan adam shi ake ce ma ghurra, annasama. Ka san ya an ce al-insanu, kai al-insanu ka sani, ya an ce ma annasama fa shi ba al-insanu aka nufi. Wa asluhu min ghurratil wajhi, aslin shi an ɗauko shi ne daga ghurratul wajhi, hasken huska. Yub'athu ummati ghurran muhajjalina min atharil wudu. An gane ko? Qala Abu Ubaid ya ce al-ghurratu abdun aw ama. A larabci an ka ce ghurra ana nuhin bawa ko baiwa. Wa qala ghayruhu, amma wani shi ya ce al-ghurratu inda al-arabi anfasu shay'in yumlaku, mafi Tsadar abin da mutum ya mallaka. Faka annahu qad yakunu huna li'anna al-insana min ahsani suwari. Kenan tana yiwa duk abin da ya fi tsada sai a kira shi gurra. To saboda ɗan adam shine yana daga cikin mafi kyawun abin da yake da kyau, sai an ka kira shi gurra. Bawa an ka kira shi gurra, baiwa aka kira ta gurra. Wa qala Abu Amr, Abu Amr ibn al-Ala ya ce ma'anahu al-abyad, shine abin da yake fari. An gane ko? Walidhalika summiyat ghurra fala yu'khadhu minha aswad, ya ce kenan ba a karɓar bawa wanda yake baki. Wa qila, wasu ka ce arada bil ghurra al khiyaru minhum, bawa mafi kyau. Yace unzur Mashariq al Anwar lil Qadi Iyad. Duk wannan fasara kaji littafin da zaka koma. Shi yasa ɗaliban ilimi, kowane ilimi yana da littattafan da an kai masu fassara kalmomin shi. In kalima ta zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ta zo cikin wani asar na wani sahabi, in baka gane ma'anarta ba, littafi da gaugawa wanda ya kamata ka samu, An-Nihaya fi Gharibil Hadith na Ibn al-Athir. In ka zo ka iske kalima cikin Qur'ani baka gane ta da kyau ba, da gaugawa ka tura a siyo maka wani littafi, Al-Mufradat fi Gharibil Qur'an na Imam al-Asfahani. In ka samu kalima cikin ilimin balaga baka gane mi ake nuhi da ita ba, ka yi ƙoƙari ka samu wani littafi sunansa Mu'jamul Balagatil Arabiyya na Badawi Tabana. In ka samu kalima cikin ilimin tafsiri, malamai sun faɗe ta, baka gane mi ake nufi da ita ba, mi malamai tafsiri suke nufi da kalima kaza, ka yi gaugawa in Allah ya taimake ka, ka samu wani littafi Mafatihu Tafsir na Ustazu Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib. In cikin yaren Larabci da akwai kawamis da dama, amma wasu suna da tsada. Mai dama dama akwai wani littafi Mu'jamul Wasit na Majma'al Lugha Al-Qahira, bai wuce jikan nan 6 zuwa 7, sai ka sai abinka ka aji. Wanga kamar na baka littafi guda ne cikin littattafai masu yawa cikin wannan fanni. In ka samu kalima, akwai wani littafi yanzu da wazara ta ƙasar Saudiya ta yi, zai kai mujalladi kamar huɗu manya, Mu'jamul Mustalahatil ash-shar'iyya, al-ulum ash-shar'iyya, zai kai safha kusan kamar safha 4000 zuwa 5000. Mustalahat na ulumul Qur'an, na shari'a, na tafsiri, na kaza, sai suka yi shi mujalladi na ganin huɗu ne. To in ka same shi kaga sai ka sa, in ma babu shi ba a samun shi, shiga cikin internet, in ka samo shi sai ka tura buga mashi, ka ɗanyi asusun ka, kana samu kana yi haka, samu ka yi duk fannonin, sai ka iske da ka aji kalima kaza ga abin da ake nufi da ita. In cikin ilmul qira'at ne, sai ka samu Mu'jamu Mustalahatil Qira'at na Abdul Ali Al-Mas'ul. Wanga duk ma'ajim ka sassame su ka dan ajiye, saboda in rigima ta taso ta ilimi, ka ji malami ya faɗi wata magana ga abin da ake nufi da ita, sai ka je ka nemi fassara. Kai da baka san fassara abu ba kana rigima da mutane, kai rigima da wa? Yanzu kuma in na garuruwa ne kun ji na faɗa, Mu'jamul Buldan na Al-Yaqut Al-Hamawi. Tawo bari in tsaya bakin nan. Kenan faqada anna fiha anna diyata janiniha ghurratun abdun aw walida. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce diyar wannan mata da an ka kashe ta da ɗanta, to abin da attayinta ɗanta kenan na cikin ciki, to ghurra za a biya, abdun shine a ba da bawa, aw walidatun komi ko a ba da baiwa. Wanga bayani da ya kawo ghurra ba hasken huska ba ne, ana iya ɗaukar shi a babin balaga, ba dole sun da shi wani malami ya ce sai farin bawa, a'a, ko baki. Ghurra dai ana nufin fuska. Utliqal juz'u wa urida bihi kullu, an faɗi sashi amma ana nufin mi duka. To ga ka'ida ce ta balaga. Dan Qur'ani wani sai ce kai kajiya wai kaji wani abu ya utliqal juz'u wa urida bihi kullu, sai mu ce ka yarda Qur'ani? Eh, to bari mu baka shi alqur'anance. Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli Sai ce mi wa qur'an al-fajr. Ya qur'an al-fajr, sallar asuba ita qur'an al-fajr, don ba wani qur'ani Allah ya saba ba ce ba a karanta shi cikin sallar asuba, saboda cikin sallar asuba ana karanta qur'ani, sai an ka kira ta qur'an al-fajr, ay al-qur'an allazi yutla fi salati al-fajr. Saboda shi karanta qur'anin yana daga cikin ahammu ma fi salati, sai an ka kira ta qur'an al-fajr. Dakka ta wani zo ya ce maka qur'an al-fajr, ka Allah ya ce akwai wani qur'ani na al-fajr, to ina da shiki? Mun gane wannan? In ya ce bai yarda da wannan ba, sai ka ce mai taho mu yo kasa kasa a alqur'anance. Hal ataka hadithul, sai ce wujuhun yawma idhin. Mi ake da wujuhun yawma idhin khashi'a? Wasu huskoki a wannan rana suna kaskanci ko amilatun, to huskokin za su aiki ko mutanen tasla naran, huskar ɗaya na ta shiga ko hakkahirin. To utliqa wajhul kafiri wa urida bihi al kafiru kulluhu. Bari yi maka larabci irin namu na gida wanga alqur'anance. Shi yasa tattaunawa tana buƙatar ka san dalili fa. Kakka yi rigima da mutum ko ka ce a ni babu ruwana ba, babu ruwanka na ba, yana cikin ruwanka ka kare addinin Allah. Tau wa qada, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukumta anna diyatal mar'ati, diyan mata wadda an ka kashe, ala aqilatiha, tana akan aqilatta, ma'ana family ɗinta kenan. Wannan ya nuna family za ta biya. Hadisi wanga Imamul Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahih, a cikin Kitabud Diyat, hadisi na 6910. Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin kitabi na Alƙasama wal Muharibin, hadisi na 1681. Tau, daga cikin kuma hadisai waɗanda za a kama sun ci karo da aya, wa anil Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, an karɓo daga Mughira dan Shu'ba kala ya ce darabat imra'atun darrataha, wata mace ta bugi kishiyarta, bi amudi fustatin, da amud, kana iya cewa kamar shishiken wato icce kenan wanda ake yin shishinniya da shi, an gane ko? Fustat, wagga kalma kaga sai kaga baka san ma'anarta ba, sai kata number 2 ya ce al fustatu huwa al khiba'u, an gane ko? To menene al khiba'u? Tunda da al fustatu din da al khiba'u duk mutum bai zai iske bai san ma'anar su ba, ko ba karan ba ne? Yawwa, to bari a fassara maka shi. Yace wa huwa ahadu buyutil arabi, ɗaya ne daga cikin gidaddajin Larabawa ko gidajen Larabawa. Wa yakunu min wabarin, ana yin shi da wabar, gashi, wato kenan fata ta dabba, ta abin nan raƙumi, au sufin, ko dabba, fata ta ƙaramar dabba, an gane ko? Suf. Wala yakunu min sha'arin, amma ba a yin shi da sha'ar. Kenan tana yiwa ya ce ba a yin shi da gashin abin nan, gashin ƙaramar dabba, ko ya ce na tumkiya ko akuya, sai dai ko fata ta raƙumi ko gashin raƙumi ko kuma fatar shanu, amma ba a yi da ƙanana. Muna ji ko? Wa yakunu ala amudaini, kuma ana yi mishi amudaini, jimshiki biyu, au thalatha ko uku. Can da ko yanzu in kuka duba makiyaya masu kiyo cikin sahara, masu kiyon raƙuma da shanu da sauran dabbobi, za ku ga waɗansu 'yan ɗakuna gare su, abin da muke ce ma hemomi. Shi kan shi hema ba Hausa ba ce, haima ne. Ga shi nan an kamo da shayi nan, sai a ce muna ku sai muna shayi kaima. Yau ai kaiman nan haima ne. Makka sai a ce mutane suna cikin hemomi, ai irin ɗakuna ne an kai wanda can da Laraba su suke yi. To in an ka ce alfustatu kenan ana nuhin ɗaki na fata wadda mutane suke yi cikin sahara. To shi na da gimshiƙai, amud guda uku ko biyu. To ɗai sai wata mata sai ta ɗauki gimshiƙin wani icce kenan, kana iya cewa shishinniya, don da Hausa an gane shishinniya, sai ta buga mata. Wahiya hubla, ita ko kishiyar tata ashe tana da ciki, shine hubla, ba sai hamilun ba. Faqatalatha, sai ta kashe ta. Qala, Shi mai riwaya ya ce faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sanya diyatal maqtulati, diya wadda aka kashe, ala asabatil aqila, akan yan uwan aqila, asaba yan uwanta na dangin uba wanda suke gadon ta kenan, wa ghurratan, da kuma ghurra kenan, diya ta matsayin ghurra, bawa ko mace ko namiji, lima fi batniha, na daga abin da ke cikin cikinta kenan. Ita waccan za a biya diyarta, shi ko ɗa da aka kashe shi ma za a biya diyar shi, to shi diyar shi bawa ake bayarwa. Faƙala rajulun min asabatil qatila, ɗai daga cikin asaba na ‘yan uwa wadda ta yi kisa, a naghramu diyata malla akala wala shariba? Yace yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, naghramu, mu biya diya haka kawai ka kare ka karta, diyata malla akala, mutumin da bai taba cin komi ba, wai wannan ciki tunda ya san ana biyan diyan mu, ita wannan mata ya ga ai za su biya diyar ta, ba matsala ba ne. Amma yanzu mutumin da la akala, bai taba ci ba, wala shariba, bai sha ba, wala stahalla, kuma bai hado ba ya koka an kasan yana da rai, shine istahalla. Daga alhilaluna, sai ka karanta ilmul ishtiqaq. Ka taɓa jin wanga ilimi? Shi ilmul ishtiqaq wani ilimi na mai zaman kanshi, ilimi na mai nuna maka asalin kalima kahin ayi amfani da ita, ga da inda an ka ciro ta. Shi istahalla sai ka cire alifun da sinun da ta'un, kamar istaghfara, asalin shi ghafara na an ka ce istaghfara. Istafhama, asalin shi fahima na an ka ce istafhama. Mun gane da kyau? To istahalla kenan da sinun da ta'un ƙara suna an kai hallana. Shi ko halla shine rafa'a saut, ya daga murya, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. To shi kuma alhilalu jinjirin wata, saboda in aka fito aka gan shi za a yi kuwa, sai an ka samu alhilalu, jinjirin wata, wanda in an gan shi ana murna ana dariya. To sai an ka ce nan istahalla, wanda ya kwado bai koka ba. Kaji limul ishtiqaq? Taw kakka ce wani mai wani ce maka akwai ilmul ishtiqaq, ce ƙarya na wata ba jama'a wani ilmul ishtiqaq. Fa mithlu zalika, ya ce to irin wannan wanda bai ci ba, bai sha ba, bai koka ba, yutallu, ana banin jinin shi ya tafi sake wawai. An gane ko? Shine yuhdaru, ma'ana ya kamata jinin shi ya tafi haka kawai ba sai an biya ba. An gane ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, asaj'un ka saj'il a'rabi, kana yin saja, magana wadda an tsatsara ta shine saja, ka saj'il a'rabi, kamar saja na mutanen a'rab, mutanen ƙauye, saboda suke son irin maganganu irin waɗannan waɗanda ake ɗan tsatsarawa, kamar abin da ake ce ma rajis da larabci, wani ɗan waƙe-waƙe haka. Ƙala ya ce wa ja'ala alaihim diyya, kuma wanzu Allah ya sanya musu diyya, ya ce dai sai an biya. Duk wannan daɗin baki bai yi. Mun ji wannan kadiba number 4, الرقم الرابع، أخرجه مسلم في صحيحه، إمام مسلم يفتر شيء أتين صحيح في كتاب القسامة والمحاربين، حديثي ندبو بيو 1682. طب باب وجه التعارض بين الآية والأحاديث. Yanzu za a yi bayani inda aka ganin kamar ayat ta ci karo da mi da hadisan guda biyu. Zahirul ahadithi, zahirin hadisai, ijabu diyati, za a wajabta diyya. Ijab asalin wannan ya'un wawun ne. In an ka ce wajaba, abu yayi mi ya wajaba, to aujaba an wajabta ma. To sai a ce yujibu, kaga wawun taku, marmakon a ce iujaban sai an kaga yayi nauyi, sai an ka ce ijaban. Wasala ya isa, ausala ya sadar da shi ko ausala yusilu isalan, auma'a yumi'u ima'an, aujaba yujibu. Mun gane wannan? To ka karanta ilmu sarf, ka samu littafin almabadi'us sarfiyya na Sheikh Abubakar Ciyam, Wannan in mai koyon sarfu kake da ka gane shi, to insha Allah da abin da zai mai sauƙi da. To ijabu diyati fi qatl al khata'i, an wajabta diyya a cikin kisa na kuskure, wa shibhil amdi, da wanda ya kama da ganganci, ala aqilatil jani, akan yan uwan mamaci wanda yayi kisa, wanda yayi abin da laifi, banda kisan ganganci, shi kisan ganganci ba a dora musu ba. Wa hadha adh-dhahiru, wannan zahiri, yuhimu mu'aradat al-aya, sai kaga ya ci karo da aya allati fiha, wadda a cikin ta anna ahadan la yu'khadhu bi dhanbi ghairihi, ba a kama kada laifin da wani yayi, to wani mutum ya kashe mutum wasu kuma su biya. Wa bi hasbi dalalati al-aya, ya ce in mun hankalta ma ma'anar aya, fa innal ula wujuba, fa innal aula, an gane ko, abin da an mafi dacewa wujubu diyati, diya ta zamanto wajibi alal jani, akan wanda yayi rauni, la alal aqilati, ba akan yan uwansa ba, li'annahu, domin shi, huwal mutasabbibu, shi ya je ya sabbaba ya aikata, fil qatl, ya kashe mutun, wal mubashiri, ay huwal mubashiru lahu, kuma shi ya je ya aikata abin da hannunsa. Haka ne ko ba haka ba? Kawo in ka diba number 5, numero 5 a wannan safha can, ya kawo duk littattafan da sun ka kawo wannan iskali, dan ka duba cikin littattafan. Eh, taw ya ce masalikul ulama, hanyoyin da malamai suka bi, an gane ko, fi daf'i ta'arudi, yadda za a tunkuɗe cin karo bainal ayati wal hadith, tsakanin aya da mi da hadisi. Yace ajma'al ulama'u, malamai sun yi magana ɗaya, ala wujubi diyyati, cewa diyya ta zan wajibi fi qatl al khata'i, idan mutum yayi kisa na kuskure, wa shibhil amdi, ko kisa na mai kama da ganganci, ba ganganci ba. Me ake kira mai kama da ganganci? Mutumin da ya jehi mutum da sanda. Dan an jehi mutum da sanda galibi bai mutuwa, amma kuma sanda wani makami ne mai ƙarfi. Yanzu idan ni ɗauki kare ni jehi mutum, to in ya mutu ba a cewa ganganci na, don ga al'ada ba a jehi mutum da kare ya mutu. Amma in sanda ce, to za a cewa shibhul amdi ne, don mu gane bambancin su. Saɓanin mutumin da ya ɗauki yuƙa ya yanka mutum, shi wannan bai cewa shibhul amdi na ko khata'u, ganganci ne. To in mutum yayi fi qatl al khata'i wa shibhil amdi, malamai sun yi ijma'i diya shi ala aqilatil jani, wanda yayi rauni ‘yan uwan shi ne za su biya tare da shi kenan. Haka al-ijma Ibn Battal, Ibn Battal ya kawo wannan ijma'i, wa Abu Abdullahi al-Qurtubi, da Abu Abdullahi al-Qurtubi, wal Hafiz Ibn Hajar, da Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Tau tunda an yi ijma'i kenan magana ta ƙari. Wa amma kuma ga hadisai sun zo, mun gane ko, tun daga hadisi bi mun kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƴan uwanta su za su biya. Wa amma al-ayatu, to ita ko aya, fa inna lil ulama'i, ya ce su kuma malamai, fi daf'i ta'arudi, wajen tunkuɗe cin karo da juna na zahiri, bainaha, tsakaninta, wa bainal ahadith, da hadisan da suke ɗauke da wannan ma'ana na cewa ‘yan uwan mamaci, ‘yan uwan wanda ya laifi su za su biya, mazhabaini, mazhaba guda biyu. Tau al'awwalu, na farko, at-takhsisu, ana nufin keɓancewa. Cika akwai am akwai khas cikin usulul fiqh. Wa yara ashabu hadha al-madhhabi, waɗanda sun kabi wannan mazhaba suna ganin annal ayata ala umumiha, cewa ayat tana nan akan umumin ta, wala taziru waziratun wizra ukhra, fi anna ahadan la yu'khadhu bi dhanbi ghayrihi, ba yadda za a iya kama wani mutum da laifin wani, illa anna hadha al-umum, sai dai wannan umumi, qad khussa minhu, an keɓance daga cikin shi, tahammulul aqilati diyat qatl al-khata'i wa shibhi al-amdi. Kenan an keɓance ɗaukar da tahammul, ɗaukar da aqila, fami yan uwan wanda yayi kisa za su ɗauka diyatul qatli, an ɗauke wannan daga ciki, an yi taksisin ayar da shi, wa shibhi al-amdi, wa dhalika li thubut al-hadith fihi, saboda hadisin ya zo. Kenan aya amma ce, su kuma hadisai Khas ne, sun keɓance banda wannan laifin. Wa ala hadha al-madhhab jama'atun min ahli al-ilm. Kaji jama'a daga cikin ahlul ilmi sun tafi akan wannan. Minhum ash-Shafi'i, akwai Imam Shafi'i, wa Ibn Hazm da Ibn Hazm, wa Ibn Abd al-Barr da Ibn Abd al-Barr, wa Ibn Rushd da Ibn Rushd, wal Hafiz Ibn Hajar da Hafiz Ibn Hajar, wa Zarqani da Imam Zarqani, wal Mubarakfuri da Imam Mubarakfuri mai Ar-Rahiq al-Makhtum, was San'ani da Imam San'ani, was Shawkani da Imam Shawkani. Kaji malaman da sun tafi minhum, kuma ya ce wa bai ce dukkan su ba ha, minhum tau. To mun ji wannan, bari mu je zuwa ga waɗanda su ko sun ka tahi don bari mu gani ko da magana guda daga cikinsu ai ya kamata a kawo. Qala al-Hafiz Ibn Hajar, mu ɗauki magana Ibn Hajar. Ibn Hajar ya ce tahammulul aqilati diyata, da an ka ce ‘yan uwan mamaci za su ɗauki nauyin diya, sabitun bis sunna, ya tabbata da sunna. Wa ajma'a ahlul ilmi ala zalika, ma'abuta ilmi sun yi ijma'i akan haka. Wa huwa mukhalifun li zahiri qawlihi ta'ala, zaka ga kamar ya saba a zahiri da fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Lakinnahu, sai dai shi khussa, an keɓance shi min umumiha, daga umumin wannan ayar, zalika, waccan ayar da ta gabata, lima fihi min al-maslaha, saboda maslahar da akwai. An ka ce li annal qatila, domin shi wanda yayi kisa, law ukhidha bid-diyati, da an ce shi kadai zai biya diya, la aushaka an ya'ti ala jami'i malihi, da tana yi wa dukiyar da duk yan mallaka ƙarshe ita sai ta biya diyar. Li'anna tatabu al-khata'i minhu la yu'man, domin tana yi wa yin kuskure ba abu ne wanda za a amince mishi, yau yayi gobe yayi sai duke shi ta ƙare. Walau turika bi ghairi taghrimin, kuma da za a bar shi a ce ba zai biya ba, shine taghrim, la ahdara damal maqtuli, to kuma da jinin wanda an ka kashe ya tafi sake wawai. A to mutun yayi kuskure an ka ce shi kadai zai biya, yana da raƙumi 100 ya biya diya, yayi kuskure ya kashe wani, an ka ce shari'a ta ce shi zai biya, sai ya biya. To raƙumi 100 ya bashe su, sai kuma ya wani kuskure na uku, ko bai da komi, wa zai biya? In an ce fami ba za ta biya ba, to ai tun farko in an ce shi kadai zai biya, kenan yanzu in yi kuskure uku, to kenan kaga in an ce shari'a ta ce shi kadai zai biya, za a kai inda shi wancan bai da wanda zai biya nashi. To wannan kuma zai kawo zaman lafiya ba, tun da waɗancan ba za su yarda ba, sai dai su kashe shi. Kaga daga nan fitina ta tashi. Ibnu Hajar ya ce to saboda wannan maslaha an kace yan uwan shi sun yi tarayya da shi. An gane ko? Qala Ibnu Hajar ya ce wa yahtamilu, yana yiwa, anna sirra fihi, sirrin da yasa an kace yan uwansa su yi tarayya tare da shi, annahu law ufrida bit taghrimi, da an ce ya keɓanta da biya hatta yaftaqira, an gane ko, har sai ya talauta, la'ala al'amru ila al-ihdari ba'da al-iftiqar, kenan ƙarshe dai al'amari zai koma cewa al'amari ya koma zuwa ga al-ihdar, wato zubar da jinin mutane sake wawai kenan, ba'da al-iftiqar, bayan ya wato talauta. Shikenan kenan kaga kenan babu zancen biya. Faju ila ala aqilatihi, sai an ka ce to yan uwansa su za su biya tare da shi, lianna ihtimala faqr al-wahid aktharu min ihtimali faqr al-jama'a. Ko ba haka nan ba ne? Talaucin mutum guda an ganin yana iya yiwa bisa ga talaucin mi jama'a. Shi yasa Turawa da sun kai wayo kamfunan Turai, sai muna ta cewa Turai akwai kamfunna, a'a, society ne a akwai. Domin idan kun kai society society yana da wahala harkokin ku su tsaya. Amma munan babu sun society society, sai dai kowa shirƙi shi. Turai da kai ana cewa sai ka iske har dan Afirka shi da hannun jari a can. Eh eh, ina zancin ci gaba, ci gaba dai malam, sai dai in an tsaya an yi tunani. Mun gane ko? To kenan kuma in ƴan uwanka sun kasan suna biya, to dole a gongahe ka. A game da kuɗi mutane, a ko babanka ya baka jari an ka samu asara, yana cewa ka ya tara ha, eh, an yi kusan zuwa ƙarshe. Wali annahu idza takarrara dhalika minhu kana tahdhiruhu min al-aud ila mithli dhalika min jama'atin ad'a ila al-qabul.
Kenan idan yan maimaitu wannan tahdhiruhu, tsauratar da shi, min al'auri, daga ya koma, ila mithli zalika, daga wannan kuskure, min jama'atin, daga jama'a, ad'a ila al-qabul min tahdhiri nafsihi, ya yi daga rayuwar shi, yan uwan shi taru to wani haka ya hattarawa, kaga abin da ka jamuna. Wal ilmu inda Allah ta'ala. To al madhhab ath-thani, madhhaba ta biyu, anna taghrim al-aqilati huwa min babil muwasati lil jani. Wasu malamai sun kace a'a, da an kace shari'a ta dora ma yan uwan shi ko su taimaka hadda su sai an biya, min babil muwasati, babi ne na taimako, ba wajibi ba ne, lil jani, ga wanda ya kuskure, wa takhfifi anhu, saboda su yi mi su dan sauƙaƙa mai, tunda musiba in ta zo in kai kaɗai na abin sai shi baka nauyi, ko ba haka nan ba ne? Yawwa, to ba sai mun ja waɗannan abubuwan da suka kawo ba, sai mu je wajen tarjihi saboda lokacin namu ya fara matsowa. An gane ko? المبحث الخامس الترجيح الذي يظهر صوابه، أبندا صفحة 200 تشب تشب، صفحة 200 تشب تشب. الترجيح، yadda ake tarjihi, alladhi yadhharu sawabuhu, abin da daidai shi yake bayyana, wallahu ta'ala a'lamu, Allah shine mafi sani, anna taghrim al-aqilati, ya ce cewa da an kai yan uwan shi za su biya tare da shi, shi wanda yayi kisa na kuskure ko mai kama da ganganci, huwa min babil muwasati lil jari wa takhfifi anhu, dama babi ne na taimako da kuma rage ma dan uwa raɗaɗin abin da ya afka mishi, tunda sai ya biya. Walaysa fi taghrimihim, da an ka dora musu an ka ce za su biya ma bai, wato walaysa fi taghrimihim ma yu'aridul aya, cikin dora musu abin da za su taimaka mishi babu wani cin karo da aya. Li'anna al-aya, domin ita aya, inna ma nafat, ta kore ne, an yu'khadha al-insanu bi dhanbi ghairihi, a kama dan adam da laifin mi, laifin waninsa. Wal jani, ko shi ko mutumin da yayi laifi ya kashe mutum ta kuskure ko kuma ta shubhul amdi, kisa na mai kama da ganganci, lam yartakib dhanban, ai bai aikata wani zunubi ba, tunda in an ce kai yi kuskure ai ba da gangan kai ba. Yace to dan haka baka aikata wani zunubi ba, hatta ta tahammaluhu al-aqila, ballantana har a ce ma faminka za ta ɗauka nauyin wannan zunubin, ai kai baka aikata zunubi ba tunda akan kuskure kai. Muna ganewa? Sun ka ce wa inna ma waqa minhu khata'un, sai dai kuskure ne yayi, aujaba daf'a khata'un aujaba daf'a diyya, kuskure na wanda ya tilasta sai an biya diyya li ahli al-maqtuli, ga waɗanda an ka kashe ma mutum, hifzan liddima'i, don a kiyaye jinin mutane daga wasa, wasu yanatan laha min alhadri, kuma a kare jinin mutane min alhadri, daga zubewa sakewa wai babu biya, ya zama to jinin mutum bai da daraja, tunda in an san an kai kuskure ba abin komi sai a ce mi kowa ma sai shi kashe mutum ya ce kuskure da ni. Yanzu ma wani sai gashi ya ce zamanin assurance gitta mi in buge ka in yadda in ta in ba assurance ni in yi gaba, wai shi assurance za ta biya kenan, da haka shi babu ruwa ne. Walamma kanat diyatu, lokacin da diya ta kasance tujhifu fi malil jani, tujhif asalin ijhaf shine kamar a ce an nisantar da abu ko an zalunce shi, ma'ana za ta ci dukiya mai yawa, shine tujhif. Aujaba Allah ta'ala ala al-aqilati, sai Allah ya wajabta ma family din shi waɗanda suke gadon shi ta dangin uba, tahammulaha, su ɗauke ta, min babil muwasati, don su taimaka ma ɗan uwansu, wa takhfifi anhu, su rage mishi raɗaɗi. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Kenan don haka, don an ce familin mutum za su taimaka su ba da diya, nan bai ci karo da aya wala taziru waziratun wizra ukhra ba. Mun gane ko? Saboda shi kanshi ba wani laifi yayi ba, kuskure yayi, amma Allah bai yadda jinin mutum ya zube ba, dole sai an biya diya. To kuma tunda dukiyar matsala ce, kuskure yana iya zuwa kan kowa, sai an ka ce to ku taimaka ma dan uwanku, kuma kana iya cin gadon shi. To tunda kai kana cikin masu cin gadon shi wata rana, to ai ya kamata kuma in ya ɗauko wata matsala wata rana kai baka zamanto ciki. Mu ko mutanen mu, in kana da matsala babu mai son a ce dan uwan shi kake koko ana bin ka bashi, amma in ka mutu ka bar miliyoyi, kowa na son a ce kai ma kana gado shi.
Shi ne hada. To ya za mu yi mu bambanta tsakanin kuskure da ganganci? Tunda ana zancen nan kisa da ganganci. Larabawa suna da wani karin magana, sun ka ce alkhata'u alladhi yatakarraru laysa bi khata'in wa innama huwa qarar. Alkhata'u kuskure, alladhi yatakarraru wanda yake maimaituwa, laysa bi khata'in ba kuskure ba ne, wa innama huwa qarar. To wannan niyya ce, abu ne wanda an kai da gangan, sai indecision. In mutum ya biyo ya take ka, ya ce wani ya haƙuri ban gani ba, kuskure ne. An ka jima ya dawo ya take ka, ya ce haƙuri kuskure ne. Ya dawo ya take ka, ya ce kuskure ne, kuskure ne. To da haka kake gane mai yin abu da gangan da wanda bai yi da gangan. In kana kama mutane tun karon farko, ba ka gane mai yi da gangan wanda bai yi da gangan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake barin mutum. In ka yi wannan kace kuskure ne, za ka dawo sai Allah ce to a tahi. Ai fir'auna Allah ya san ba zai yi imani ba, amma Allah ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum fa idza ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ah ala innama ta'iruhum 'inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات mufassalat. Wasu malamai suka ce ayoyi ne waɗanda an bayyana su daki daki, wasu suka ce a'a, mufassalat fussila bainahuma fil azman. Wannan tazo su ce za su bari, wannan tazo su ce za su bari, wannan tazo su ce za su bari. Walamma waqa'a alaihim ar-rijs qalu ya Musa ad'u lana rabbak bima ahida indak la in kashafta 'anna ar-rijs lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il falamma kashafna 'anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun fantaqamna minhum fa aghraqnahum fil yam. Shi yasa da ɗanka da matakka da abokinka da ɗalibinka da wane ne, kakka kama mutum karon farko. Wallahi in mutum kuskure ya kai, in yayi na farko za ka gane kuskure ne. Yafe yi kamar baka sani ba. In ya ce kuskure na ce kuskure ne. Akwai wani malami yake ba mu labari, ya karantar da mu a ƙasar Libya, profesa ne na nahau da sarf, doktora bi gare shi, ana kiran shi Ustaz Doktor Abdullah Usta. Wani ɗalibin ilimi ne a wata jami'a, sai bai zo karatu ba. Sai malamin shi an zo aji, ya ce wane ce lahiya baka zo aji ba rana kaza? Ce wallahi baban shi na yin mutu, shi yasa bai samu damar zuwa ba. Shikenan ana nan ana nan, kuma wani lokaci bai zo ba. Wani lahiya baka zo ba? Ya ce wallahi Mamman shi ta mutu, shi yasa bai samu damar zuwa ba. Can an ta yi kuma wani lokaci, wani lahiya baka zo ba? Sai ce Mamman shi ta mutu. Sai ce kai wai kai uwa nawa gare ka? Maƙaryaci komi wayo ne sai ya afka cikin matsala, saboda ita ƙarya yadda Allah ya yi ta, in dai ka yi ta to maganin ta gudana, ko ka tuba ka bari, ka hito ka gaya ma mutane, ko kuma ka hito ka faɗi ƙarya ka yi. In kuma baka samu wannan ba, ka tuba ka ruhe ka bari na, ko kuma sai ka yi ƙarya sannan ka ruhe ƙarya. Da ka zo an ka ce maka, shi yasa kuke ganin duk mutumin da yake cikin wahala, kun ga shugaba, kun ga ɗan siyasa, kun ga ko uba, ka ce ma mutum za ka yi ma ɗanka kaza, to ka sarke kanka. In ba kai mai abin nan ba sai ka yi wata ƙarya. Shi yasa 'yan siyasa suke cikin matsala, abin da ba su iya yi, kai ku gaya ma al'umma ku gaskiya. Amma ka ce za ka yi ma mutane kaza, ko zan baka kaza, ko taho rana kaza, da mutumin ya taho sai ka ga ya Allah gashi can ta yi, kahin shi taho ya shirya. Ina ba hari na dalili. Allah ya kyauta. To don haka in dai kuskure mutum yake yi karo na farko zaka ga ya ɗauki mataki, amma in ka ƙyale da mai yi da gangan da mai yi kan kuskure zaka gane su. Ai cikin maimaituwa aka gane mai yi da gangan da mai yi kan kuskure. Nan ya kamata mu dakanta saboda lokacin sallah yayi. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.